Barkanmu da dawowa zuwa darasi na bakwai. Wannan darasin namu za mu yi magana ne akan yadda ake ƙirƙirar ChatGPT account. Kuma a ƙarshen wannan darasi muna sa ran duk makallacin wannan course ya sai fahimci yadda zai ƙirƙiri ChatGPT account, yadda zai sauke manhajar daga Play Store ko App Store, sannan ya fahimci hanyoyin shiga wato login, sannan ya guji kuskuren da sabbin masu amfani suke yi. Da fari, idan kana son amfani da ChatGPT, me kake buƙata? Abu na farko shine account. Kamar yadda Facebook, Gmail da TikTok suke buƙatar account, haka ChatGPT ma yake. Mataki na farko shine sauke application, wato sauke manhajar. Idan kana da Android, za ka buɗe Play Store, sannan za ka nemi ChatGPT, sannan ka tabbatar wanda ka gani na kamfanin OpenAI ne, sannan ka danna install. Idan kuma kana amfani da iPhone ne kamar wayar da nake gwada muku da ita yanzu, za ka je zuwa application store kamar yadda na shiga haka. Sannan za ka yi searching, sannan sai ka yi searching ChatGPT. Idan ka danna, ka shiga cikin account ɗin, ga wani nan kun ga, amma ba shi bane ba, ChatGTP ne wannan. To idan ka shiga za ka ga wannan logo ɗin. Ta iya yiwuwa nan gaba su canja logo, amma dai currently yanzu a 2026 da muke ɗaukar bidiyon nan a cikin July, wannan logo ɗin ne. Sannan in mun yi ƙasa, za mu iya zuwa mu dubi interface ɗin shi, sannan ga developer ɗin OpenAI. Haka za ka gani a Android ma. So sai ka koma, sai ka je ka sauke shi, ka danna install. Za ka jira ya gama running, wato ya ɗauku kenan ya gama downloading. Sannan ka zo kan install ɗin shi. Wannan process ɗin da na bi shi za ka yi amfani da shi idan ma kana amfani da Android ne. Duk dai hanya ɗaya za ka bi wurin sauke wannan manhajar. Kamar yadda na faɗa, akwai manhajoji da yawa masu kama da ChatGPT, amma ka tabbata na kamfanin OpenAI ne. To sai ka danna open. Bayan ka danna, zai kai ka gurin interface ɗin da za ka yi login. To idan kana da Gmail ko kuma kana da Gmails da yawa, za ka danna nan gurin, zai kawo maka gurin Gmails ɗinka da ke kan waya. A nan za ka zaɓi wanda za ka saka. Idan kuma a iPhone kake amfani da ita, za ka iya buɗe shi da application Apple ID ɗinka, wato ta hanyar amfani da iCloud ɗinka. Sannan in login za ka yi manually, za ka yi amfani da button ɗin na ƙasa. Amma mu za mu yi amfani da Google ne. So bayan mun shiga, idan ba ka taɓa yi ba, zai shigar da kai a matsayin sign up. Amma mu tun da mun taɓa yi, za mu danna, zai tafi da mu kamar a matsayin login kenan. Idan kai sabon shiga ne, bayan ka shiga zai ce sai ka tabbatar da Gmail ɗinka. Don haka za ka je Gmail, za ka shiga Gmail ɗinka, ka danna verification link ɗin, sannan ya verifying. Amma ba ko da yaushe ne suke neman wannan tsari ba. Bayan mun shiga, za su tambaya cewa za su turo notification, ka danna allow ka ba su dama. To ga inda suka kawo mu. A nan ne za ka fara tattaunawa, a nan ne za ka fara yi mishi magana. In ma voice ne za ka fara, a nan ne za ka fara voice. Me ya kamata mu sani? Idan mun shiga ChatGPT, kar mu ji tsoro. Mutane da yawa in sun shiga ChatGPT sai su rasa abin da za su rubuta. Ko sannu ka rubuta, ChatGPT zai baka amsa. Misali yanzu bari mu gwada muku. Mu sa masa sannu. Yauwa, kun ga gashi nan ya fara. Wa alaikum salam, sannu da zuwa, ya kake a yau? Zan iya taimaka maka da shi. Kun ga daga nan ya baka inda za ka iya ci gaba da hirar da ka riga ka soma. Sannan mutane da yawa suna ganin ChatGPT kamar Google ne. Ka yi magana da shi kamar mutum. Misali, maimakon ka rubuta masa AI, maimakon ka rubuta wa AI YouTube kawai, a'a, kar ka ce haka. Ka rubuta masa ina son fara YouTube channel, zan iya samun taimako? Sannan zai baka abin da kake buƙata ba tare da ya wahalar da kai ba, ba kuma tare da ya baka abin da baka buƙata ba. Common mistake da mutane suke yi shine suna sauke fake apps, sannan suna amfani da browser mara kyau idan application bai samu ba. Ko da application bai samu ba, akwai misali iPhones ɗin da update ɗinsu ya riga ya wuce. Maybe suna 16 ko suna 17.
ChatGPT zai ƙi sauka. Za su iya amfani da browser ta cikin Chrome ko ta cikin Safari, za su iya accessing. Amma banda browsers ɗin da ba a yi verifying ɗinsu ba, domin za ka iya jefa kanka da account ɗinka cikin matsala. Haka kuma idan Android ce ma, shi ma akwai updates ɗin da ba ta ɗaukan ChatGPT, za ka iya zuwa ka yi amfani da browser ɗinka. Sannan mutane suna gangancin rashin tabbatar da email. Wani lokacin ana nuna maka ka tabbatar da email, sai ka ji abin ya fita a ranka, sai ka haƙura. Wannan ba daidai ba ne ba. Sannan wasu suna tsoron tambayar AI. AI ko me ka ba shi, duk abin da kake buƙata zai baka amsa. Kuma ko daidai kai mashi magana ko ba daidai kai masa ba, zai amsa maka. Da haka kar ka taɓa jin tsoron tambayarsa wani abu. Sannan abin da ya kamata mu tambaya shine babu tambayar da ya kama da take ƙanƙanta a cikin ChatGPT. Idan kana son sani, kawai ka tambaya. Shi yasa ake kiransa ChatGPT ba TalkGPT ba. Idan ka rubuta ChatGPT, idan ka duba ma'anar, za ka ga cewa ya fi ƙwarewa gurin chatting, kuma duk abin da ka ba shi zai baka. Aikin da za mu bayar akan wannan darasi shine ka ƙirƙiri account idan baka da shi, sannan ka shiga kai masa tambayoyi, tambayar ilimi, tambayar rayuwa, sannan tambayar kasuwanci, don ka tabbatar cewa ka iya amfani da ChatGPT. Da wannan za ka tabbatar cewa ka fahimci wannan darasi namu na wannan lokaci. Fatan kuna ilmantuwa da darasussukan da muke kawo muku. Mu haɗu a darasi na gaba.